Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida namu mai albarka, wato Bibiya 24 TV. A wannan karo mun kawo muku abubuwa da dama, musamman ga lafiya, sanyi da sauransu. Dalili da ya sa muka ɗauki program na sanyi shine abin da yake addabar 'yan mata da maza baki ɗaya. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin shine zai ba ku dama da zarar mun saka za ku rinka gani akan wayoyinku. Annur Bayo ya zo muku da cola da 7 in 1 kana da booster. Matsalar sanyi tana matuƙar tasiri ga ɗan adam, musamman ga 'ya mace, budurwa ko matar aure ko kuma tsohuwa, kai har yarinya. Sannan matsalar sanyi infection yana addabar ɗa namiji. A wannan karo mun kawo muku tsarabar cola, domin shine abin da zai magance muku wannan matsala cikin sauƙi. Annur Bayo ba su tsaya nan ba, sai da suka magance matsalar sanyi gonorrhea mai damun jikin ɗan adam. Kana wannan magunguna an haɗa su ne da abubuwa masu inganta jikin ɗan adam, kamar irin su namijin goro, honey da dai sauransu. Namijin goro, duk da kasancewa babu wanda bai san amfaninsa ga jikin ɗan adam ba, yana gina garkuwar jiki. Namijin goro ne kaso mai yawa na sinadarin wanda ke da muhimmancin gaske na yaƙar ƙwayoyin cututtuka da kuma sake gina garkuwar jikin ɗan adam. Yana maganin zazzaɓin cizon sauro. Namijin goro rigakafi ne daga kamuwa da zazzaɓi. Duk da kasancewar namijin goro yana ayyuka da dama, yana kare idanu daga makanta. Cin namijin goro na kare idanu daga makancewa, yana kashe gyambon ciki. Mai wannan larura idan yana jin cin namijin goro, to insha Allahu zai warke. Sannan namijin goro bai tsaya nan ba, yana ƙara ƙarfi, ma'ana ga masu iyalai. Ana cin namijin goro saboda ƙarin ƙarfi ga masu iyalai. 'Yan mintuna ƙarin aje ga iyalai. Ana cinsa 'yan mintuna kafin aje ga iyalai. Yana maganin ciwon gaɓoɓi, ma'ana gaɓoɓuwa. Cin namijin goro na magance matsalar ciwon gaɓoɓi kamar yawan ƙullewa da zugi, yana kuma rage kowane irin raɗaɗin azaba. Yana maganin STD. Yawan cin namijin goro na kashe ƙwayoyin cutar da ake ɗauka wajen saduwa, wato STD. Yana magance matsalar huhu ɗan adam. Cin namijin goro na ƙara lafiyar huhu ga ɗan adam. Sannan cin namijin goro yana kashe dafin maciji, ma'ana yana kashe duk wani dafi na maciji. Namijin goro yana kashe dafin cizon maciji. Idan maciji ya ciji mutum, to a bashi namijin goro guda ɗaya ya ci, insha Allahu nan take zai kashe dafin cizon maciji. Yana kashe maciji. Ana shanya namijin goro ya bushe, sai a daka a barbaɗa a wajen da ba a so maciji ya shiga. Idan maciji ya ƙetara wannan gurin namijin goro, to nan take zai mutu. Yana kashe guba. Duk wanda ya sha wata guba da gangan ko bisa kuskure, a ba su namijin goro ƙwaya ɗaya ya cinye, insha Allahu zai amayar da wannan guba da ya sha. To jama'a, a wannan lokaci mun kawo muku fa'ida da namijin goro yake yi, musamman saboda lafiyar ku, domin masu son samu kansu cikin ingantacciyar lafiya. To a Annur Bayo sun kawo kola, wanda shi ana kiran shi da kola. Kola yana da sinadari da dama a cikinsa, wanda ya haɗa da su namijin goro, zuma, moringa da sauran sinadarai da ɗan adam Za su gyara masa lafiyarsa. Ina mata masu son gyaran jiki, ma'ana irin su hips da sauransu, gyaran nono da sauran abubuwa, su nemi Annur Bayo domin samun ingantacciyar lafiya. Muna kira ga matan Hausawa da maza baki ɗaya domin gyara lafiyarku, musamman masu iyali, ku nemi kola. Ga masu ƙiba waɗanda suke neman su rage ƙiba, to muna da 7 in 1. Kana kuma masu so wani part na jikinsu ya kyau, ya fitar da yadda ake so, muna da booster. Don haka kar ku manta, za ku neme mu a kan namba 07010121135. Ku neme mu ta wannan lambar domin duk wanda yake da buƙatar Annur Bayo, Annur Bayo sun tanadar muku abubuwa na musamman domin gyara lafiyarku da inganta mazamanku da iyalanku lami lafiya.